الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau insha Allah ta'ala cikin darasin mu na yau za mu tashi daga shafi na 91, gaba ta 82, a wannan littafi mai albarka, Ta'liqat al-Mukhtasara ala al-Aqida al-Tahawiyya. Malam ya ci gaba da cewa wa sallallahu alaihi wa sallama fil akhirati wal ula. Yace Allah maɗaukaki ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati da sallama, ya amintar da shi kuma ya yi masa yabo. Salati yabo kenan, wa sallama kuma ya amintar da shi a lahira da kuma duniya gaba ɗaya. Sai mai sharhi ya ce hada min huquqihi alaihi salatu wassalam. Yace wannan yana daga cikin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da huquq wanda malamai suka lissafa sun kai su wuce 100. Haƙƙin Annabi a kanmu ya wuce 100. To wannan ɗaya daga cikin huququn Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an yusalla alaihi wa yusallam inda dhikrihi. Haƙƙinsa daga wannan cewa haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan haƙƙi na salati shine a yi masa salati da taslimi inda dhikrihi, duk lokacin da za a ambaci sunansa sai a yi masa salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Idan muka lura cikin wannan aya akwai abubuwa guda uku. Na farko, Allah maɗaukaki yana wa Annabi salati. Na biyu, mala'iku su ma suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Idan har Allah maɗaukaki da mala'iku suna wa Annabi salati, to wajibi ne kan wanda ba su ba daga cikin bani bashar, bani Adam kamar mu kenan, wajibi mu ma mu masa salati. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, da ya tashi kiran mu sai ya kira musulmai da siffan, da ainihin siffa ta imani. Saboda waɗanda suke dawwamar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna ta tsara, to sai sun kasance suna da imani. Yawan salati ga Annabi harka ce ta mai imani. Amma wanda ba shi da imani ko addini bai dame shi ba, to wannan ba za ka ga yana wa Annabi salati ba. Asali ma wasu suna kushewa yi wa Annabi salati, sun ce wani nau'i ne na mamaye hankulan mutane, nau'i ne na bautar da mutane. Akwai waɗanda da ake ganin su duniya da daraja da kima, irin su Hassan Turabi, waɗanda suke ganin cewa jumloli al-jumal al-i'tiradiyya, irin su mun ce Allah sai mun ce subhanahu wa ta'ala, ko mu ce azza wa jal, ko ta'ala qadru, ko jalla qadru, duk wani lafazin da za a faɗi na ainihin girmama Allah maɗaukaki, to su wajen su wannan jumloli ne ba tilas ba, ba dole ba. Kuma daga cikin su akwai salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ko sallallahu alaihi wasallam, ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko abin da ya kama da wannan. Sun ce duk waɗannan jumloli ba a buƙatar su, a ce Allah, a ce Annabi kawai. Kuna cewa sallallahu alaihi wasallam, ina take cikin Qur'ani? Amma da yake ba su da niyyar fahimtar Qur'ani, sai Allah ya makantar da basiransu. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Daga cikin waɗanda suke masa salati zahiri kamar masu imani shine 'yan bid'a. 'Yan bid'a suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, amma ba salatin da Annabi ya zo da ita. A'a, salatin da su suka bashi shi suke masa, ita suke masa salati da ita. Amma salatin da Allah ya bashi kuma ya ce mana haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙinsa akan mu, to ba wannan salati suke yi ba. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Kaga wannan shine lafzus sala, sallu kuma siga ta umarni. Sai kawo taslim wa sallimu, shi ma siga ta menene? Ta umarni, taslima ƙarin taukidi. Kenan sallu salatan wa sallimu tasliman, sai aka shafe wancan. Kamar yadda ya zo cikin Qur'ani, idan abu rashin maimaituwarsa lafazi guda zai nuna shi ba sai ya maimaitu ba, to rashin maimaituwarsa ya fi. Misali kamar idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'an al-yamini wa 'an al-shimali qa'id.
Asali anil yamini qa'idun wa an shimali qa'idun. To a nan ba sai an ce sallu alaihi salatan wa sallimu tasliman, ya zama itmam, ya zama wato hashu, ya zama dogon bayani da bashi da wata fa'ida. Sai an ce sallu alaihi. Idan muka lura, lafazi na sallu ya zo guda biyu a wannan aya, kuma lafazi na sallimu shi ma assalam shi ma zo sau biyu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, kaga salati ta zo farko kenan, sai kuma sallu alaihi sun zo daban-daban, sai aka zo da kalmar wa sallimu taslima. Yana fa'idantar da as-salatu wa taslim. Salati ga annabi ta ƙunshi as-salatu wa taslim. Duk yadda za ka annabi sallallahu alaihi wasallam salati bai ƙunshi as-salatu wa taslim ba, ba zama cikakkiya ba. Wani lokaci sai ka ga wasu idan suka zo salati ga annabi sai su ce alaihi salam, ba za a ce alaihi salatu wassalam ba. To wannan gaskiya akwai naƙasa, akwai naƙasa cikin wannan. Ko a ce salati 10 misali, salati kawai za a ce. To amma asali as-salatu wat taslim sai ka haɗa su. Shi yasa dukkan sigogi na salati ga annabi sun ƙunshi as-salatu wat taslim. Na'am, sai ce walamma asbaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi Makkah wa akhbara al-mushrikeen bi hadhihi al-haditha ishtadda kufruhum wa takdhibuhum bi hadhihi al-munasaba. Yace yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Isra wal Mi'raj, ya wayi gari a garin Makka. Ba wai ya zo da safe ba, ko ya zo suna cikin harkokinsu sun gaishe gashi mala'ika yana sauka da shi ba, kamar yadda jirgi take sauka. Ya ba mushrikai labari na wannan hadisa, na wannan abin da ya faru, na wannan waqi'a, ya ba su labari. Ishtadda kufruhum, kafircin su sai yayi ƙarfi. Dama haka yake, sha'anin addini haka yake. Duk lokacin da sanin ku ga Allah yayi ƙarfi, imanin ku yayi ƙarfi, niyyan ku na tamassuki da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi ƙarfi, ilimin ku yayi ƙarfi, to makiyan ku ma za su yi ƙarfi. Wanda ka'ida ce musallama. Kuma iya yawan ni'ima da Allah ya baka, iya yawan makiya kenan, sawa'an makiya cikin dangi ko daga waje. Abu biyu, ni'ima, ka samu ni'ima kowace iri ba tare da makiya ba a halittun Allah kan ba taɓa samu ba. In kuma akwai wanda yake gani akwai, sai ya nuna mana. Amma babu littafi kan babu. Babu mutumin da Allah zai bashi ni'ima kowane iri ne, a ce kuma ana son ka gaba ɗaya, babu. In kuma kana tunanin haka, to gaskiya baka gama nuna cikin rayuwa ba, gogayyarka da rayuwa ba ta nunar da kai ba. Allah ya kiyaye. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba su labari, ishtadda kufruhum. Kaga maimakon a ce ishtadda imanuhum, sai ya zama ishtadda kufruhum. Kafircin su ya tsananta. Wa takdhibuhum, da kuma ƙaryatawarsu, sun ƙaryata wannan. Bi hadhihi munasaba, wannan munasaba, menene munasaba? Shine tafiyar annabi da dawowarsa. Wannan harka na wannan bayani na cewa annabi ya je wajen Allah, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru ila akhir. Yace min ajli an yushawwihu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da yasa suka ji haushi kuma suka ƙaryata, saboda ainihi su yi tashwihi. Me ma'anar tashwihi? At-tashwih a harshen Larabci shine wato ɓata suna, ɓata kalan abu. Misali da abu fari ne, sa ɓata shi, mai da shi baki baki, ja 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 haka, kamar da kuke cewa ɓatanci. Abu yana da kyau sai a zo da wani abu ɓaci kashi kashi kashi, ba kashi da yawa. Akwai wanda zai soki imanin mutum, zai ce wani ba shi da aƙida, zai nemi wato ya bayyanar da hoton mutum a matsayin ba shi da aƙida, tarkace ne. Akwai wanda zai soki iliminka, zai ce baka da ilimi, rigima kawai, neman fitina ne kawai. Idan kuma kana da arziki kuma za a soki hanyar samunka, ai ba da ba kuɗin halal ba ne, ai kaza kaza ne, ai ba san ma sana'a da yake ba. Mutumin da kwanan nan ba shi da komai, yanzu a ce yana da miliyan 10, miliyan 30, 40, ai kaza kaza ne. To kullum mai ni'ima za a soke shi a tushen ni'imansa ne, ba wai za a soki sama sama ba. A'a, za a soki tushe inda abin zai dafa ma zuciya ya yi zafi. Shi ne tashwihi. Yanzu sun ɗauki siyasan ɓata annabi, shi ne siyasa ta ainihin nashrul wishayat, yaɗa jita-jita, wal aqawil, da ƙarairayi, A yaɗa su a cikin mutane. Akwai wani abu wanda idan mutum bai yi hattara ba, sai ya daɗe yana taimakon addini, amma yana taimakon kafirci ne, ba yana taimakon addini ba. Shi ne duk lokacin da ka ɗauki abin da mutane za su faɗi a kanka yana da muhimmanci, hankalinka zai tashi, to ba za ka yi addini ba, kuma ba za ka yi rayuwa lafiya ba. In dai ka ɗauki abin da mutane suke faɗi shi ne maƙuran bala'inka, tashin hankalinka kenan. Ka ɗauki kuma neman yardan mutane shi ne maƙuran abin da kake neman ka sani, ka samu kenan, to wallahi ba za ka rayu lafiya ba. Maganar ka rayu lafiya ba zai yi ba. Mutane za su magana ko da kowa. Babu wani mutumin da za ka same shi, har annabi kansa, da mutane sun yi ittifaki a kansa cewa mutumin kirki ne, babu. A cikin sahabbai wanda suke suka, amma ba sahabbai da kuka sani mutanen kirki ba, cikin waɗanda suka ɓoye cikin sahabbai, irin munafukan da suke mabiyan Abdullah bin Ubay bin Salul, suna suka, suna cewa ai gashi nan fa ya kasa hawan komai sai jaki. Ana so a nuna da shi da jaki duk ɗaya ne. Ashraful khalq, amma ana wai ana masa habaici da wai ya hau jaki, bayan su ma suna hawa. Ai gashi nan fa, ai kaza kaza, ai ila akhiri. To a nan suna so su yi tashwihi, suna so su ɓata sunan annabi, su yi ɓatanci, su yaɗa abu ba haka ba, sai a yaɗa. Shi yasa wani mai falsafa yana cewa idan aka yaɗa ƙarya, to ka ba shi lokaci, ka ba da ƙarya wani lokaci, wato ka ba da lokaci sati 2 zuwa sama, sai ka ga yayi ƙasa. Amma idan gaskiya ne, zai ci gaba da yaɗuwa, zai ci gaba da yaɗuwa, ba ma sati 2, kwana 15 ba, shekara 15 ba, sabo yake. Idan wani ya ji yana aiki da shi, to wani kuma yanzu ne ya fara ji. Haka za ka ga abu yana yaɗuwa. To suna so su ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu: nahnu namshi ila Filastin muddata shahrin fa akthar. Mu za mu je Falastin, daga nan Makka zuwa Baitul Maqdis ko Al-Baitul Muqaddas. Za mu je Falastin tsawon tazaran shekara wata guda. Tsakanin mu da Falastin wata guda, fa akthar, ko fiye da haka. Za mu je Falastin. Wa huwa yaqul, shi kuma shi annabi kenan, yaqulu fi lailatin wahida, yana cewa cikin dare guda ne ya je, ba ma Falastin ba, har ya wuce sama ta bakwai, har ya dawo. Inda Sayyidina Abubakar ya samu Abubakar Siddiq. Annabi yana faɗa ko ya ce, "Sadaqta ya Rasulullah." Ya kira shi Abubakar Siddiq. Sunan shi na imani ya rinjaye sunan shi na yanka. Kamar yadda idan mutum ya mutu, farkon abin da zai ɓace, farkon abin da za a kau da shi daga gare shi ne sunansa. In mutum ya mutu, ana kiran jikinsa gawa. Da Larabci ana kiransa jusman. Wanda ya mutu asibiti ya to, yaushe za a kawo gawan? A ina za a yi sallan gawa? Ba za a ce ina za a yi sallan wani ba. An kawo da sunan shi kenan. Daga nan kuma sai a kira shi makara. Sai a sa shi cikin makara, za a ce kawo makara nan, a je ɗauko ma, sai a ce makara kawai. Sai a je binne shi. Sai dai labari ya ce wani gari wani. Amma ba wai cikakken sunan shi kamar da ake buƙata ba. To yanzu suna so su ɓata annabi, su yi muqarana, su yi kiyasi tsakanin abin da yake shi da abin da ba shi ba. Su abin da suka sani tafiyan tazaran wata guda, wata guda da aksar. Annabi kuma ya ce fi lailatin wahida. Da suna da imani, da ko da annabi ya ce kiftawan ido ne, da za su yarda, amma ba imani. Shi yasa a can farko malam ya ce ishtadda kufruhum wa takdhibuhum. Kaga kuma gashi ya bayyana ko? To, wa huwa yaqulu fi lailatin wahida. Sun ce fartadda ba'du dhi'af al-iman bisababi hadhihi al-hadith. Sai wasu ma'abuta raunin imani, wasu masu raunin imani sai suka yi ridda saboda wannan maganar hadisa. Ai da ma ai bai kamata ba a ce, ina ma a ce, ina laifi ce sati ɗaya. Amma da kai ina ghairu ma'qul. Sun yi kiyasi akan hankalinsu, tunda hankali bai karɓe shi ba, ghairu ma'qul. Amma inda hankali zai karɓa da shi kenan. Sai masu raunin imani, ba'd dhi'af al-iman. Abin da daga cikin sabuba na raunin imani shine ka ɗauki maganganun mutane da suke faɗa a kanka a matsayin shine hukuncin Allah. Misali, duk mutumin da ya sa kanshi a aiki na alheri, yana tallafa addini da dukiyarsa, ko da kujerar mulkinsa, ko da iliminsa, ko dai wani abu na alheri wanda Allah ya hore masa yana yi. To idan abu alherinsa ya yawaita, Ya ƙaru, ya bunƙasa, to za ka ji mutane suna zagi. Haka ko ba haka ba? Suna habaici, suna suka, suna gulma, suna annamimanci. To idan ka ɗauka wai wannan hukunci da mutane suka yi maka shine hukunci na Allah, bayan kana kan daidai, to shi kenan ka zama da'iful iman. Tunda saboda mutane ne bari ka ja baya, saboda mutane ne bari ka rage, saboda gudun sharrin mutane bari ka yi kaza, to shi kenan ka fara samun raunin imani kenan. Amma in ka daure, suna faɗa ba sa za su gaji su bari. Waɗanda suke zagi za su yi yabo, waɗanda sun ƙi fahimta sai su ce ai dama ba su gane ba ne, saboda su samu wato su ba kansu hujja, ai yanzu sun gane, ai dama ba su gane ba. To amma dole sai ka dake, sai ka yi haƙuri. In ba haka ba, babu ƙofa. Kuma rayuwar da kake gani, babu ƙofar da ba matsala. Babu wani ƙofa a rayuwa da wai in ka ƙwanƙwasa shi wai lafiya da ba matsala, babu, babu. A duniyar mu ta yanzu, duk mutumin da ya mulki America, kai ka san yana jin daɗi. In dai jin daɗi ne duniya kamata ce yana jin daɗi, ko ba haka ba? Amma maman Bush, Bush na shugaban ƙasa na biyu, mamansa, matan Bush na farko, su nawa ta shiga mota ta ja baya, ta sa giya ta kuma baya, ta zo da ƙarfi ta daki bango, bata mutu ba. Suna mulkin ƙasa kuwa, ɗanta yana mulki ma. Ba kaga in dai jin daɗi ne an gama, ko ba gama ba? Amma duk da wannan ni'ima, kamfanoni da kuɗi da mulki da shahara da asibitoci da komai da tsaro da komai, amma tana neman ta mutu saboda duniya ta ishe ta, kunci ya ishe ta. Kun fahimta ko? Shi ne fartadda ba'du dhi'afil iman, sai wasu masu raunin imani suka yi ridda bi sababi hadhihi alhaditha, saboda ainihin wannan hadisa. Wa amma ahlul iman sahih, amma ma'abuta imani na asali sahihi, fa thabatu wa sadaqu, sun tabbata kuma sun gaskata. Jita-jita ba su da tasiri a kansu. ولهذا لما قالوا لأبي بكر رضي الله عنه, shi yasa lokacin da aka faɗa wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, "Ama tara sahibaka kayfa yaqul?" Shin baka ga abokinka ba abin da yake faɗa ba? Ba ga yadda yake bayani ba? Ma'ana ka duba yadda abokinka yake bayani, bayani na wanda yake bai mallaki hankalinsa ba, bayani da bai kamata ba. Sam hankali bai da wannan ba. Ya zai ce ya je sama ta bakwai ya dawo? Waye zai kai shi ma? Waye shi? Ba yatimu Abi Talib ba ne? Ba marayan Abu Talib ba? Ka duba ba kaskanci. Yaqulu, na'am, qala wa madha yaqul? Sai ke to me yake cewa? Qalu innahu yaqulu innahu dhahaba ila Bait al-Maqdis. Ai yana cewa ya tafi Bait al-Maqdis. Haka abokinka yake cewa. Wa ja'a fi laylatin wahida, kuma har ma ya dawo ma cikin dare guda. Ya tafi ya dawo cikin dare guda. Misali kamar yanzu haka muna tare da kai, ka ce ka je Washington DC ka dawo, ko kuma ka je Moscow, capital ta ina kenan? Yawwa, ka dawo, ko kuma ka je menene, Pekin ko ina ko capital ta China ko Beijing, na Beijing da Larabci ne Pekin, amma Beijing ko ake ka ce ka je ka dawo, gashi ka zo da tsaraba. Waye zai yarda? Sai mai imani. Ya ce, qala fa in kana qalahu fa huwa kama qala. Sai Allah Bakar ya ce in dai har ya faɗa, in dai annabi ya faɗi wannan, to tabbas haka yake. Shi bai san annabi da sabanin daidai ba, bai san annabi da sabanin ƙarya ba. In dai ya ce to haka ne. Li'annahu la yantiqu 'anil hawa. Kaga mun karanta jiya ko? Baya furta Qur'ani kuma baya magana, kowane bayani baya fita a bakinsa ba saboda san zuciya. San zuciya ba shine tushen maganarsa ba. Tushen maganarsa shine gaskiya. Wa qala ana usaddiquhu bi khabari as-sama, ay al-wahyi. Yace ni na gaskanta shi, na yadda cewa duk labarin da ya zo da shi daga sama, cewa labari ya zo masa daga sama ne, na yadda na gaskanta shi. Afala usaddiquhu fi hadha? Shin ba zan gaskanta shi a wannan ba? Idan har an ce an yi masa wahayi, na yadda aya daga Allah ne. Yanzu dan ya ce ya je Baitul Maqdis, ya je kuma Sidratul Muntaha, shi ne ba zan yadda ba? Da sama da wancan ba duk ɗaya ba ne wajen Allah. To shi ya yadda, shi yasa aka kira shi as-siddiq. Yace hada huwa al-iman thabit, wanda shine imani kafaffe tabbatacce, ar-rasikh, Wanda ya kafu, ya yi ƙarfi da ba zai sake rauni ba, ba zai girgiza daga yadda yake ba. Alladhi la yataza'za, wanda ba zai girgiza ba, imani wanda ba zai girgiza ba. Amma wanda jita-jita suna hana shi karatu saboda sharrin mutane, bari a ɗaga ƙafa, ko ɗaga ƙafa kwana biyu, haka ake ko ba haka ba? Saboda sharrin jama'a, a zauna da jama'a lafiya. To yawmal qiyama Allah zai barka da su. Man ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. In ka zo mutuwa, mutanen nan da saboda su ka girmama su da fusatar da Allah, ba wanda zai tsaya maka. Idan an ce ka shiga kabari, wani ya sa kafansa awa ɗaya, a binne kafansa da kai da shi, sauran, wato sauran jikinsa ya tsaya waje, kafansa kawai ake so a binne da wancan, ai ba zai yarda ba. Zai ɗauka mala'ika zai ja shi gaba ɗaya. To ina ruwanka da irin wannan mutum? Kuma galibin mutanen da suke magana kaza kaza, in ka kalle su da kyau abin tausayi. To kai da me za ka zama irin su? Mutum da kalle shi bai fahimci addini ba, ba shi da wani makami sai bakinsa, sai ƙarya, sai ƙage da sharri. Kai ka sani, wani baya sani. To kuma kana so ka zama irinsa? Shi ya yarda da lalaci. To kai ma za ka yarda da lalaci kenan? In kuma ka tashi lalaci kuma za ka lalata kanka ne, ba wani za ka lalata shi ba. Wannan ya dace kenan? Yawwa, shi yasa mai hankali ba a masa tallan sharri. In ka masa tallan sharri, to yanzu zai ƙarfafa shi akan manufansa. In ka ga wanda aka yi masa tallan sharri ya karɓa, to dama ba shi da cikakken hankali. Dama khabithi ne, zuciyarsa yana cike da datti, kuma ya samu kawai za a tura shi kawai, shikenan ya halaka. Allah ya samu dace. Sai gaba ta gaba, ba da ya ce wal hawdu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi ghiyathan li ummatihi haqq. Yace al hawdu tafki. Al hawdu shine tafki ko korama wanda Allah maɗaukaki ya karrama shi da shi, ya karrama annabi da shi. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Ya karrama shi da shi ghiyathan li ummati, saboda ya ceci al'ummarsa da shi, ya zama ceto ga al'umma. Ghiyas wato ya zama musu agaji, ceto lokacin da za su faɗa cikin tashin hankali na kishi. To Allah zai cece su da wannan. Ya ce haqq, shi ma gaskiya ne, tabbas akwai shi a gaban mu. Wanda ya imani da shi zai dace da shi, wanda bai imani ba zai dace da shi ba. Allah ya kare mu. Sai sharhi ya ce min jumlati ma ya'taqiduhu ahlu sunnati wal jama'a ma sahha fihi al-khabaru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min umuri yawm al-qiyamah. Kaga min umuri, ko kace yawm al-qiyamah, ko kace yawm al-qiyamah. Yace daga cikin jumlar abin da ahlu sunna sun kudurta a zuciya suna itikadi da shi, shine abin da labari, ma'ana hadisi, ya tabbata da shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam na al'amura na ranar kiyama. Abinda hadisin Annabi ya tabbatar fili, hadisi sahihi, sanadan wa matnan, ya tabbata kan abu kaza zai faru a lahira. Jama'a ku shirya, akwai abu kaza na alheri, akwai abu kaza na sharri a gaban ku. Daga rayuwar mu yana gaba, ba yana baya ba. To wannan yana da abin da Ahlus sunna suna itiqadin sa, sun yarda da shi. Abubuwa suna nan da yawa. Anan malam yana so buga mana misali da ainihin al-haud, amma ko ba shi kaɗai ba. Kaga al-maut karan kanshi ma gaibi ne. Yana buƙatar ka yi imani da shi. Baka yi imani da shi ba, za ka zo ka yi shi kuma kafiri ne. Yanzu in baka yarda da mutuwa ba, ka kafirta. Ko kuma duk wanda bai yarda da mutuwa ba ya kafirta. Kaga akwai shi. Lissafi, zaman kabari, tambayoyin kabari da mala'iku za su zo su ga mutum, tashi daga makabarta, lissafi, kaza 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 ila akhiri, as-thawab wal iqab, duk wa'annan ba ma ganin su a halin yanzu. Amma kuma dukkan su menene? Ma ya'taqidu ahlus sunna, saboda suna daga cikin umuri yawmil qiyamah, ko kuma suna daga cikin umuri al-akhirah. Yasa malamai sun wallafa littattafai akan waɗannan abubuwa. Yace wa ma yahduthu fi yawmil qiyamah, da abin da zai faru a ranar tashin kiyama, min umur, na al'amura daban-daban za su faru. Yace fa min dhalika, daga cikin waɗannan al'amura akwai al-hawd, akwai al-hawd. Yace fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhbarana anna lahu hawdan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa yana da tafki ko yana da ainihin korama da Allah ya bashi. Wasu sun ce shi ne Kausar, sun ce ba Kausar ba, ila akhiri, za mu ji shi. Wannan kuma ba zai samu ba illa fi yawmil qiyamah. Yawmil qiyamah ne za mu ga wannan, ba wai yanzu a nan duniya ba. Fil mahshar, ainihin farfajiyar kiyama, filin kiyama shine al-mahshar. Al-mahshar shine wajen taro. Galibi kalmomin Larabci Idan kalma ta an fara ta da mimun, an fara kalma da mimun, to galibi abu biyu suke nuna, ko dai wuri ko kuma alatu da ake amfani da ita, ko wuri ko alatu. Misali, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih, bi masabih, bi harful jar, asali masabih, masabih fitilu irin wannan, kaga alatu ne ko ba alatu ba? Al-majlis, majlisi, kaga makan, ko ba ka ba? Wa yas'alunaka 'anil mahid, ay makan al-hayd, makanihi wa zamanihi wa muddatihi, kaga shi ma menene? Makan. To za ka ga abubuwa suna al-mi'raj da kun karanta jiya, kaga ala ce, alatu su'ud. To haka za ka yi. Al-mahshar, ay makanul hashr, inda za a taru, wuri inda za a taru. To shine fi yawm al-qiyamah. To wannan wuri yariduhu atba'uhu, ba yarudduhu ba, a jara wasani, yariduhu, waɗanda za su zo su sha, waɗanda za su yi layi layi su zo su sha daga wannan wuri, atba'uhu, su ne mabiyan annabi, alladina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, mabiyan annabi waɗanda suka yi imani da shi. Jama'a mun ji ko? Wanda yana nuna muhimmancin bin sunna ko da rayuwa akan sunna da kuma yin sunna zahiri da batini. Yace alladina amanu bihi wattaba'u, waɗanda suka yi imani da shi kuma sun bi shi. Yanzu galibin musulmi sun yi imani da annabi amma ba biyayya. Za ga mutum ya yarda da Allah, ya yarda da annabi, da Qur'ani da sunna da komai, duk ya yarda, yana sallah yana komai, amma ba shi da biyayya. Baya ɗaukar magana annabi da muhimmanci, kuma baya aiki da ita da muhimmanci. Galibin musulmi haka suke, ko ba haka suke? Galibi aikinmu yana ƙaryata mu, aikinmu yana ƙaryata abin da muke da'awa na musulunci. To a nan yana cewa amanu bihi wattaba'u, sun yi imani da shi, wattaba'u. A wata aya kuma ya ce wattabi'uhu la'allakum turhamun. Fa yashrabuna min, waɗannan za su sha daga wannan ainihin alhawd. Fa idza sharibu minhu sharbatan wahidatan, idan suka sha su ɗaya daga ainihin alhawd, lam yadma'u ba'daha abadan, ba za su sake yin kishi bayan ta ba har abada, ba su sake yin kishi ba. Wa dhalika li anna yawm al-qiyamati yawmun shadid, saboda ranar tashin kiyama yini ne wanda yake shadid, mai tsanani, ana yin kishi sosai, ba yadda yawmun shadid wa asib, kuma yana da wuyan sha'ani sosai ga wanda Allah bai hore masa ba. Shine asib daga asab, ma'ana abin da yake da wuya. Wa fihi harrun shadid, kuma cikinsa akwai zafi sosai. Ibadar da kuke gabatarwa a yanzu, wannan ibada ita ce za ta zama muku sanyi da alheri da sauƙi da samun numfashi cikin arziki a can. Amma idan baka tsaya ka yi ibada ba, ka yi rayuwa ta baina baina, tsakanin ba addini da addini, rayuwa ko oho baka damu, duniya ta shiga zukatan mutane. To gaskiya in ka tafi can za ka yi mamaki, saboda a can babu abin da in ka neme shi ka yawaita shi alheri ne kamar addini. Duk abin da ka neme shi ka yawaita shi, ko da zahiri alheri ne, in ka mutu kuma za ka ga lissafin sa tun daga farko zuwa ƙarshe. Mutumin da yake da gidaje 100 a Najeriya, akan samu mutane da yawa suna da gidaje 100 ko? To lissafinsa ya bambanta da mai gidaje 10, ko ba ka ba? Ka bar wa magada, amma kuma lissafi yana kanka ne, kai da za ka je da nauyinsa a can. Ya ce fa yahsulu dhama'u shadid, to za a samu kishi mai tsanani, matsanancin kishi, matsanancin kishi, kishi ko? Ya ce fa ja'ala Allahu hadha al-hawl ghiyathan li ummati Muhammadin yughithuhum bihi. Sai Allah maɗaukaki ya sa wannan tafkin haud sai ya zama ghiyath. Menene ghiyath? Abinda zai cece su daga kishi, abinda zai cece su daga damuwa da zufa da komai ga al'umma sallallahu alaihi wasallam, yughithuhum bihi, saboda Allah ya cece su da shi. Amma fa bi shart amanu wattaba'u. Mun fahimta ai ko? Yariduhu atba'uhu alladhina amanu bihi wattaba'u. Ba wai amanu bihi kawai ba, dole sai mun hada da menene? Fattabi'u, fattaba'u aw wattaba'u. Yace wa ma'lumun anna al-ghayth alladhi yunziluhu Allah min as-sama. Yace sananne ne ghayth, ruwa da Allah maɗaukaki yake saukar da shi Daga sama. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha. Ma'lumun anna al-ghaytha alladhi yunzilu Allahu min as-sama, wato ruwan da Allah maɗaukaki yake saukar da shi daga sama, tahya bihi al-ard, ƙasa tana rayuwa da shi. Da rani baka ganin alama ciyayi da wasu abubuwa, amma yanzu haka in ka fita daji zai baka sha'awa, saboda akwai menene? Akwai ghaith. Wa tahya bihi an-nufus, rayukan mutane ba za su rayu, dabbobi za su ci, Allah zai fitar musu da abinci, mata'an lakum wa li'an'amikum. Yace fa kadhalika al-hawd, to kamar haka ne shi wannan al-hawd, fa innahu ghiyathun yughithu Allahu bihi al-ibad, wato wani ghiyath, wato magani ne na kishi wanda Allah maɗaukaki zai ceci al'umma bayansa da shi. Yaushe? Inda shiddati hajatihim ila al-ma, lokacin da za su kasance suna cikin tsananin bukatuwa zuwa ga ruwa. Kamar da wanda zai samu ga waɗanda suka imani kuma sun bi, kamar yadda kuka gani. Wal hawdu, in an ce al-hawdu, ma'anansa shine huwa majma'u al-ma. Kaga ya ce majma', matattara, shine matattarar ruwa, inda mimun ya zo yana nuna makan ne. Wa qad wasafahu alayhi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi bi annahu hawdun azim, tafki ne wanda yake mai girman gaske. Tuluhu shahr, tsawonsa tafiyan wata guda, kamar daga nan zuwa Kano misali. Daga nan zuwa Kano bai kai wata guda ba da kafa, ba zai ba kai ba ko? Ba zai kai ba ko? Kamar daga nan zuwa ina kenan? Ko zuwa Maiduguri, ko zuwa Niger misali, zuwa Lagos ko? Kaga da kafa shi wannan mutum wannan wawan nan da ya zo daga Lagos ya yi kwana nawa ne? Ha? An ce ya mutu ko? Ya mutu ko yana nan? Yana nan? Yana nan? Dama bai gane ba ne kawai. Ya ce tuluhu shahr, wato tsawon tafiyarsa wata guda. Wa arduhu shahr, faɗinsa ma wata guda. Kenan da tsawonsa da faɗinsa duk wata guda. Wa aniyatuhu adadu nujumis sama, ainihin aniya, kwano da zaka ɗiba ko moɗa da zaka ɗiba ka sha, wato adadin su kwatankwacin taurarin sama. Akwai wanda ya san adadin taurarin sama? To adadin su kenan. Yace wa anna man yashrab minhu sharbatan, duk wanda zai sha daga ciki suwa ɗaya kawai. Yanzu wannan ruwa da muke sha, ai duk shi ma duk damuwa ne ai. Sai a kawo wannan kamfani a sha su mata, ai eva kaza, wallahi duk damuwa ne. Kuma duk ruwan da muke sha, wato buƙata ne da kuma tashin hankali ya sa muna shan ruwa. Saboda in baka sha ruwa ba, in ka ce ba za ka sha ruwa ba, to na'urorin jikinka za su nuna maka lalle na akwai buƙatar na sha ruwa. Ko? To wannan ruwa da muke sha na larura ne, amma wancan ruwa da za a sha bayan na farko, na farko shine zai kashe kishi. Amma duk ruwan da za ka sha kuma na tana'um, na jin daɗi, ɗanɗano jin daɗi ne, ba na kishi ba ne. Shi yasa duk abin da muke amfani da shi a nan saboda tsananin buƙatan jikinmu ga wannan abu. A can kuma za ka sha ne don ka more, ka ji daɗi. Saboda aljanna jin daɗi ne zalla, babu wani abu akasin wannan. A nan kuma a can za ka sha ruwa mai yawa, ko da drum 100 ne za ka sha, in dai baka cire a baki ba, kana nan kana jin daɗi kawai. A nan yanzu ba za ka sha fiye wata gaba ɗaya ba, wannan ledan fiye wata na gaba ɗaya ba za ka yi sha. In kuma ka sha kuma za ka ji wani abu ya tashi daga ciki. Shi ne wa anna man yashrab minhu sharbatan sharbatan la yadhma'u ba'daha abadan. Ba zai sake kishi ba. Ma'uhu abyadu min al-laban. Ruwansa ya fi menene? Ya fi nono fari. Idan har nono fari ne, to wancan ya fi shi. Wa ahla min al-asal, ya fi zuma daɗi. Kuma yana nan ba zai ragu ba. Kana sha yana nan. Kaga yanzu kofin shayi kana taɓa shi, sai ga kawai ya kai ƙarshe kawai. Amma wannan ba haka ba. Shi yasa an ce wani sahabi da aka je yaƙi, ya yi sauri ya yi gaba. Sai wani ya ce masa, "Me yasa kana gaba gaba? Baka san cewa mutuwa za a yi ba? Ai da ka zauna ka ɗan samu shekaru kaɗan haka." Sai ya ce musu, ai shi labarin da ya karanta na lahira ya kwaɗaitar da shi, yana so ya je can gaba ɗaya. Ya rabu da damuwa gaba ɗaya, ya je can gaba ɗaya. Tunda shi sahabi ne, yana da tabbas. To mu jama'a mu ne ba mu da tabbas.
Mu da babu da tabbas mu tsaya mu yi sallah kawai. Allah ya karɓi ba. Wa akhbara alaihi salatu wassalam annahu yariduhu aqwamun thumma yuzaduna wa yumna'una min ash-shurb min. Yawwa, kaga nan ne damuwa take. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari cewa annahu yariduhu aqwamun, wasu mutane Allah ya sa kuma ya zo da aqwamun jam'u qilla. Kowane lokaci idan an ce kaɗan daga cikin mai yawa, to mai yawa za ka kalla. Kaga yanzu misali kaɗan daga cikin bani adama na duniya, to za su iya zama miliyan 100 ai. Ai ba kaɗan da kake nufi ba. Misali ɗan kaɗan, an ce ɗan kaɗan daga cikin 'yan Najeriya, jumlar 'yan Najeriya sun yi kaza. To ai sai dai a ce daga miliyan 3, 4, 5 zuwa sama. In dai an ce kaɗan, to yawa za ka kalla. To shi da sai ya ce yariduhu aqwamun, wasu mutane da ba su da yawa, kar Allah samu na cikin su. To za su zo wajen alhaut, su ma sun zo biyan buƙata. Summa yuzadun, summa yuzadun, daga nan za a kau da su min al-zawt, al-zawt shi da man'a, za a hana su. Wa yumna'un, kaga ya fassara min ash-shurb minhu, za a hana su sha daga ainihin wannan alhaut, ba za su sha ba, za a hana su. Me yasa za a hana su? Fa yaqulu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Rab, ummati, ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Allah, wa'annan al'umma ta ce, jama'a na ne, mutane na ne. Ko ba ka ba? A Alhaji Kwankwaso ba ya jawabi ba lokacin da yake siyasa misali, ya ce kaza kaza, wanda Allah ya ganar da su, wanda ba su sa jan hula ma Allah kaza kaza ba. Ko ba ka ba? Ma'ana ɗan bid'a ne wanda ba sa jan hula ba siyasa. Duk wanda ya sa jan hula shine daidai, wanda bai sa jan hula ba Allah ya ganar da shi ya sa jan hula. Addu'arsa kenan. To ai ba nan take ba, a lahira ne wanda bai sa farin hula ba shine ya samu matsala. Yace ya Rab, ummati, ummati. Saboda annabi yana da tausayi, bil mu'minina ra'ufun rahim. Fa yaqulu Allah azza wa jalla, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Ai ya Rasulullah, baka san abin da suka kago shi bayan ka ba. Ai da ka bar su wasu sun zama 'yan shi'a, da ka bar su wasu sun zama 'yan bid'a aqaliyya, sun zama 'yan jahmiyya, wasu sun zama mu'tazila, wasu sun ce ba Allah, wasu sun ce ai kaza ne, Allah ma kaza kaza ne, wasu sun ce ai kai ma baka isa ba, wasu sun ce ai wasu hadisan kama duk daifai ne, Bukhari da Muslim ma duk ba gaskiya ba ne, ai kaza ka sun zagi sahabbai, wasu sun ce addini ma ai simple, ko ba zurfi, ai sama sama, a je kawai je Abuja a samu kuɗi a dawo a yi ƙarya da sauransu, duniya ta yi kyau, simple kawai, saboda kada matsa wa mutane. Ai addini dama ai kaza, su yi sallah yadda suka ga dama. Duk wannan da mutane masu ni'imar nan da kuke yi ba sa sallah irin ta annabi ba, suna sallah irin ta shaƙatawa da ganin dama da ainihin kawai riyada kawai. Masallatan shi yasa ba albarka cikin su. In ka ga masallaci ya ba da saƙon musulunci, masallacin talakawa ne. Amma babu wani masallacin wani babba da yake ba da saƙon addini, kai ka gani? In akwai kuma ba yawa, in akwai mu bari akwai amma ba yawa. Saboda niyyar su ba ɗaukaka musulunci ba, niyyar su wato zakhrafa ne, su ƙawata kansu, kambama kansu. Shi yasa nan yankin Kaduna nan akwai hakimi an ne ba musulmi yana ƙaton masallacin ƙofar gidan shi, wanda za mu na zuwa da'awa a wajen babban masallaci, har da butoci sababbi da rijiya da ɗakin malamai, duk wannan yana nan. Masallacin mun sha wa'azi ya ce, kuma kafiri ne, kuna zuwa zai dafa muku abin da komai. Idan sarkin Zaria ya zo wajen shi ziyara, tunda yana garin sarkin Zaria, to zai alwala sai a yi sallah da shi. Sai da rawanin sarki ba ke shi da fara kafa ko ba salati 10 duk yana yi. Da kaji yadda ake wa Allah siyasa, su a nasu fahimta da haka ne za a tsira. Ba su san cewa allamul ghuyub ne ba. Kuma alimu wallahu alimun bi dhati sudur. Matsala duk a nan take. In nan ya gyaru to komai zai gyaru, amma in nan bai gyaru ba to duk maganar baki duk munafinci. To shine sai innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Ai bayan ka sun yi watsi da sunna, Qur'ani da sunna, sun ce ma kar ma matsa mutane. Kuma mutane suka tashi zargin addini sai su hada da addini da Qur'ani da sunna da mutum gaba suke duk suna da matsala kawai.
Fa yaqulu alayhi salatu wassalam: suhqan wa bu'dan liman baddala wa ghayyara. Sai ce suhqan, kalmar suhqan nesantaka, suhqan ay bu'dan bu'dan. Kuma kalmar suhqan tana nuna rashin albarka, rashin karbuwa, rashin yarda da mutum. Wa bu'dan, da kuma nesantaka ga wanda ya canza, baddal wa ghayyar, ga wanda ya canza kuma ya canza wani abu da wani. Duk mutumin da ya canza sunna da bid'a, ko ya canza sunna da simple, ko ya canza sunna da gargajiya, ko ya canza sun ilimi da jahilci, ko ya ce shi ba ruwan shi addini ma duk matsi ne, shi ba abin da ya kawo shi bariki ba. A'a, abin da ya kawo shi bariki neman arziki. To wannan neman arziki, wajen wa kake neman arziki? To Allah shi ne kawo wannan arzikin. Kuma wancan arziki da kake nema na jiki ne, wannan kuma arziki na ruhi, kuma ba sai karo da juna ba. Arziki na ruhi shine Qur'ani da sunna ya ce ka nemi arziki, babu laifi. Kai akwai ma ayoyi ma yanzu in ka matsa kana karanta su za ka samu arziki a cikin wannan Qur'ani. Misali ga lakani ne, kaga akwai aya ta huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ka karanta ka gani in ba rayuwarka ta canza. Da kuma inna hadha la rizquna ma lahu min nafad wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa ma indakum yanfadu ma inda Allah. Sai kuma inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati Fabtaghu inda Allah ar-rizqa.
matin.
Kaje ga wani littafi kai tawassuli da su, kowace ka karanta, kai kiyamul layl, kai tayi, kai ka roki Allah ce ya baka arziki. Inda gaske ne misali kana son addini kuma arzikin Allah baka, zaka addini shi zaka samu. Amma kuma zaka ci mutuncin addini da shi, kai sarauta da shi, ba za ka samu. Tun da ka nema daga ainihin Alqur'ani ne ko daga cikin Qur'ani ko. Saboda haka liman baddala wa ghayyar. To wanda ya baka arziki na duniya ya gaza kenan, ba zai baka arziki na lahira ba? Allah da yake da duniya ya baka, lahira kuma bashi da ita kenan, za a ci nan kenan ko? Mutane da yawa harkar siyasa suna cewa da su rasa nan gara su rasa can ko? Kuma wasu sun mutu sun tafi, yanzu suna da cikakken labari. Mu yanzu muna labari nazari, su kuma suna labari amali. Allah ya kare mu da wannan. Yace wa yumna'u min wurudihi ahlul bid'a, wa yumna'u min wurudihi ahlul bid'a. Wannan tafki ko alkausar za a hana yan bid'a, ahalin bid'a daga ainihin isowa zuwa gare shi. In ji littafi ba, littafi ne ce yan bid'a, littafi ne ce an hana su. Kar wani ya kar misali a ce ni ne na hana su, ba ni na ga littafi. Amfanin a ce littafi yana hannunka kenan. Idan littafi yana hannunka, kaga an ja baki an fasara, kaga littafi. In ma kuskure duk na littafi ne, daidai ma na littafi ne. Ko menene ba duk da zai kare kan littafi. Saboda aka wa yumna'u min wurudihi ahlul bid'a. To amma mu ahlus sunna mu ma muna da bid'a. Lokacin da ake wa'azi, saboda girman kai da rashin tarbiyya, sai mu ɗauki laifi gaba ɗaya daga tushensa har zuwa kansa mu ɗaura ma wasu. Mu kuma sai mu wanke kanmu, mu tsarkake kanmu 100%. Wanda yana da siffa ta girman kai da isa. Wannan girman kai ne, hawan nafs ne, ba haka abin yake a littafi ba. Aqida ta da sunna ba haka abin yake. Mu ma ahlus sunna muna da bid'o'i. Abin da yasa muna kiran kanmu ahlus sunna, muna kan hanya, muna ƙoƙarin gyara, amma ba wai mun tsira daga bid'o'i gaba ɗaya ba. Kuma zai yi wahala ka samu masallacin ahlus sunna da babu bid'a a ciki. Zai yi wahala. Ba za ka samu wannan masallaci a Najeriya ba. Duk masallacin ahlus sunna akwai bid'a, sai dai a ce karatunka ne bai ganar da kai wannan bid'a ne ba. Amma duk masallacin ahlus sunna akwai bid'a, sai dai da yake sunna ta fi yawa a rayuwarmu ko kuma ta fi yawa a karatunmu, ko da ba mu ɗabbaka ta ba, sai ya ga kamar ta danne bid'a ba a gani. Amma inda misali ka karanci abu da kyau, bidiyoyi da kyau, ka sa idonka a masallaci, to za ka ga bid'a ɗaya biyu. Har harami ma akwai. Kaga yanzu harami yanzu ba sa sallah kusa da juna, ko ba ka? Kafin haka ba sun saba da haka. Da ba wai yayi muni kamar wannan ba, amma za ka ba a haɗa sahu, ba a haɗa kafa da kafa. Sai ga mutumin Japan ko mutumin kaza kaza kusa da sai ya ja kafan shi, tunda kai baki ne, kar ka canza masa kala. Wancan balarabe shi ma zai ja. Kuma sun ganka za su tambaye ka, kai yaushe ka musulunta? Anta min aina? Min Najeriya. Ka musulunta yaushe? To kaga yanzu kawai ka cika, sai ka ji baka sha'awar mutum kawai. To akwai bidiyoyi birjik suna nan da yawa.
Misali daga cikin addu'o'in bid'o'i, kullum ranar Juma'a limamai suna yin addu'a ƙarshen huɗuba. Wannan addu'a biɗa ne, la asla lahu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ila akhirih. Wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa awfu bi 'ahdi Allahi idha 'ahadtum wa la sun bata suna karanta abin da ya kawo wannan aya cikin huɗuba siyasa ce asali. Sai ga falallu suka ci gaba da karanta ta. Kaga wanda shi ma biɗa ne. Ambatan sunayen mutane a huɗuba ana musu addu'a shi ma menene? Shi ma biɗa ne. Abubuwa suna nan da yawa. Wasu ƙanana ƙanana da suke manne da mu ba sai karatu ya zo kansu ma. Shi yasa idan ka zo da wani abu sabo cikin littafi, kai a ibara take sahiha. Idan littafi ya zo da abu sabo, sai a ce an zo da sabon addini. Saboda abin da aka ɗauka wannan ba biɗa ba ne. Mun fahimta da kyau? Ba biɗa ba ne, saboda haka fitina kenan. Amma kuma ahli sunna an san su da cewa kullum suna binciken kurakuransu da laifukansu. Shi yasa Sayyidina Umar bin Khattab yana cewa Allahumma bassirna bi uyubina. Ya Allah, ka ganar da mu aibubukan mu. Da ka gane aibinka ka gyara yafi wani ya gane gyara maka. Saboda lokacin da kai zaka gyara wa kanka kana jin sanyi, amma idan wani ne zaka ji ba daɗi kafin ka gyara. Kuma da ganin mutum sai ka tuna da wannan laifi, sai ka ɗauka an sa ka gaba. Ko ba haka ba? Alhali kuma ba sa ka gaba ba. Karatu ne ya zo akan bayani haka. Saboda haka muna cewa 'yan biɗa ana nufin mutanen da biɗa ta fi rinjaye a kansu. Mu kuma sunna ta fi yawa a cikinmu, ba wai ta fi rinjaye ba. Ta fi yawa a cikinmu kawai. Kuma kalmar ta fi rinjaye ta fi kalmar ta fi yawa yawa ko? Wannan shine bambanci. Ce 'yan biɗa sun kafurta, 'yan biɗa kaza, duk wannan girman kai ne. Duk ba shi da asali, duk ba karatu ba ne. Zafin kai ne da kuma surutu ne kawai. Yace wa yumna'u min wurudihi ahlul biɗi, menene kuma? Al-mudillati ko al-mukhalifuna li rasulillah. Mala ya ce 'yan biɗa wanda suka ɓace sun karkace. Jiya mun karanta kalmar dalla tana nufin hada. To 'yan biɗa wanda suka karkace daga hanya, waɗanda suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhina kafaru wartaddu ala a'qabihim, waɗanda suka kafirta kuma sun yi baya, sun koma baya, sun ja baya, sun ja da baya, sun kafirta kuma sun ja baya. Tariki da sunna, sun bar sunna gaba ɗaya. Mutumin da dacin ahli sunna yanzu zaka same shi a wani lungu daban, wata harka daban, ba sunna ciki. Kuma daga cikin yan biɗa shine mutumin da gashi ko da shi ba dan biɗa ba, amma ya watsi da sunna, shi ba biɗa ba, ba sunna ba, shi ma duk dan biɗa ne. Misali yan addini sun bil duk yan biɗa ne, ba wai su ahli sunna ko na ba ka, su ma duk biɗa suke. Babu wani wai baina baina kuma yana kan daidai, babu. Qur'ani da ya ambaci baina baina ya ambace ta ne akan muni ba akan yabo ba. Mudabdabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. A can kuma mutanen da Yahudawa da ana so a ba su wahala, ya ce awanun baina zalika faf'alu ma tu'marun, duk dai zargi ne. Yace wa dhahibina bi ahwa'ihim, waɗannan sun tafi cikin sha'anin addini da rayuwa da bautan Allah da san zuciyarsu. Wa ara'ihim al-madahib al-munharifa, kuma sun tafi ainihin makamansu da guzurinsu, dalilansu shine san zuciyarsu da ra'ayoyinsu, sun bi hanyoyi karkatattu, ra'ayinsu ya kai su hanya da ba daidai ba. Yanzu a turuq sufiyya da kuma ainihin al-madahib al-munharifa duk gaba ɗaya ra'ayi ne ya assasa su, duk ra'ayi ne ya assasa su, sawa'an wanda za a kafarta daga ciki da wanda ba za a kafarta daga ciki, dukkan su san zuciya ne da ra'ayi ne tafiyar da su. Yasa galibi ana danganta su zuwa ga mutane ba zuwa ga Allah ba. Yan shi'a suna kiran kansu yan shi'a isna ashiriyar ja'fariyya. To waye isna ashiriyya? Ba mutane ba ne? Ja'far ba mutum ba ne shi? Al-mu'tazila zuwa ga siffa, al-jahmiyya zuwa ga mutum, asha'ira zuwa ga mutum, ila akhiri. Yace haula'i yumna'una min hawd an-nabi, waɗannan za a hana su daga ainihin tafkin annabi, ba za su sha ba, ba za a yarda da su ba, wayanda za a hana su. Kaga ko da biɗa ba ta da wata illa sai wannan kawai ba ta cancanci karɓar da ita ba. Li'annahum baddalu wa ghayyaru min hadiyi an-nabi, waɗannan sun canza daga ainihin shari'a ta annabi. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna gashi nan, to su suka canza. Ibn al-Qayyim ya yi littafi sunan shi Zadul Ma'ad fi hadiyi khairul ibad. Kaga zai nuna maka yadda abin yake. To su ba su tafi akan hadi khairul ibad ba, a'a sun yi nasu Sun yi sharuɗansu, sun yi hanyar samun lada, har ma da izinin ba da aljanna. Hadimi zai shiga aljanna ila akhiri. Wala yariduhu, babu wanda zai kai, zai iso zuwa ga ainihin al-haud ko al-kautsar, babu wanda zai kai wajen shi ya sha illa man kana muttabi'an li sunnati rasulillah, sai ga wanda ya kasance mai biyayya ga sunna ta rasulillah. Qaulan, ta fiskar magana, ibadan da zai faɗi da baki ta yi muwafaqa da sunna akan sani. Ko baka duba littafi, ana faɗa kana ji kana ɗauka, baka da taurin kai, baka da kibir. Ana faɗa an ce kaza, sai ka ɗauka ka yi aiki da shi. Kai kana daga cikin layin ahlus sunna ke. Wa amalan, da kuma aiki, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna aiki ga aikata shi. Wa i'tiqadan, da kuma kudurtawa zuciya. Ma'ana maganganun mutum su zama irin ta annabi, ibada qawliya ta zama irin ta sunna, ibada amaliya ta zama irin ta sunna, i'tiqadan, aqida mutum ta zama ta menene? Ahlus sunna wal jama'a. Idan aqidan ka ta ahlus sunna ne mai kyau, aqida mai kyau, sai masu zargi sun ce su ba sai da aqidan ka ba, to ka ƙyale su. Ai dama ba a karɓan aqida bakin titi ai ko. Su masu zargi da suna da aqida da ba su yi zargi ba, dan ba su da aqida shi za su kai zargi. To kai da me zaka damu da wanda ba shi da guzuri? Faqidu shay'i la yu'ti. Kaga ba zaka damu da su ba. Shi yasa karin maganar Larabawa, wato suna cewa wato laula zambur lakana tamra. Ba dan zambur ba da ta zama dabino, ta zama dabino. Me ma'anar wannan magana? Akwai wani abu da yake shiga sai ya huda dabinuwa, ‘ya'yan dabino bayan sun nuna an kawo su kasuwa, wani abu zai huda su sai ya shiga ciki, sai ya cinye naman nan da yake ciki mai zaƙi nan kaf, zai cinye shi. Wanda ya bushe kuma sai ka same shi ya bushe, sai ya zauna a ciki kuma ba zai fita ba, yana numfashi, yana karɓan, wato yana shakan iska ta wannan hujjar da ya yi. Idan ka ci, kana ci kuma a ciki ma zai dame ka, zama maka matsala. To Laraba sun ce ba dan wannan ba da dabinuwa sahihiya kyakkyawa za ka ci, amma tun da wanda ya shiga ciki ya bata maka dabino. Ma'ana ga abu gashi nan amma ba biyan buƙata. Me sunan shi? Kun san sunan shi ne wannan abin da yake huda dabino? Wannan kwari, tsutsa ko? To almuhim, ya ce wa ba'd al-ulama yara anna al-kawthar al-madhkur fi qawlihi ta'ala inna a'tainaka al-kawthar huwa al-hawd. Wasu malamai suna cewa al-kawthar da Allah maɗaukaki ya ambace shi cikin wannan sura mai albarka, inna a'tainaka al-kawthar, shine ainihin al-hawd. Kenan ba bambanci, al-hawd wal kawthar abu ɗaya ne. Al-kawthar ya zo cikin Qur'ani, amma kuma al-hawd bai zo cikin Qur'ani ba, ya zo cikin sunna, amma duk ma'anarsu ɗaya kenan, in ji wannan malami. Wa ba'd al-ulama yara anna ma'na al-kawthar al-khayr al-kathir. Wasu malamai kuma sun ce al-kawthar shine alheri mai yawa. Wala shakka anna al-hawd yadkhulu fi hadha al-khabar al-kathir, al-khayr al-kathir. Yace babu shakka al-hawd yana shiga cikin wannan alheri mai yawa, ba abin da zai hana shi zama alheri. Abin da yake faɗinsa da tsawonsa wata guda, me yasa ba zai zama alheri ba? Li'annahu khairun li hadhihi al-umma, saboda alheri ne ga wannan umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce fa hada huwa hawdun nabi, wannan shine tafkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa yajibu al-iman bihi wa i'tiqaduhu, ya wajaba kai imani da shi, kuma ya wajaba kai itiqadin sa, kai itiqadin zuciyarka kenan, ka yadda da shi ko. Wa an yatamassaka al-insanu bis sunnati, ya ce mutum yayi tamassuki da sunna. Duk abin da ba sunna ba ɗayan biyu ne, ko dai a ce ya kai ka ga kafirci, ko kuma ya kai ka ga bid'a ya naƙasa ka. Ko da ka shiga aljanna za ka shiga matsayin talaka, duk da cewa talaka na aljanna ma zai samu alheri mai yawa, amma talaka ne ka kwatanta kanka da wanda suka gabace ka. Saboda haka rayuwa sahihiya ita ce ba rayuwa akan kuɗi ba. Shi yasa malamai suna cewa sa'adatul qalb, jin daɗin zuciya, babu abin da zai kawo shi sai bautan Allah, ba kuɗi ba. Galibi waɗanda suka taskance kuɗi duk ba su da lafiya. Ko suna lafiya? Akwai mutumin da yake da miliyan 100 da wani abu yana da lafiya? Duk ba su da lafiya. Mutum ka hau jirgi mai laushi ga komi da kuma baka da lafiya, mai amfani wannan duniya? Kaga abu ke. Inda kuɗi ne lafiya, da wasu ba za su taɓa rashin lafiya ba. Amma ka je asibiti a waje ka gani, ka je Dubai, asibiti na Dubai ka ga yadda suke. Wane daga Najeriya ya shigo, wane daga Najeriya, alhaji wane, kaza wane, kaza wane, kaza wane, suna nan birjik asibiti. Sun cika ɗakuna duk ba su da lafiya. Sai ga jiki ya yi kyau amma kuma ba lafiya. Ka je London, Ko ina za ka same su. To amma kuma ga abin tausayi a addinance. Yace hatta yarida hadha al-hawd, har mutum ya kai wannan hawd alkhairul alheri mai yawa. Wala yuraddu anhu yawm al-qiyamah, kuma idan mutum ya kai kada a mai da shi daga al-hawd ranar tashin kiyama. Ana so idan ka tafi to ka tafi da shiri. In ma an same ka da rauni to Allah maɗaukaki ghafurur rahim. Amma ba wai an same ka ba kan hanya kake ba. Kana kan hanya kana da yan matsaloli, wallahu ghafurur rahim. Bayan ka iya ƙoƙarin ka abin da zaka iya yi, ajali ya riske ka. Amma haka kawai ka zauna ba sunna ba komai, kana rayuwa ba ma'ana, kamar dabba mutum, kamar dabba. To kaga ba daɗi haka. Allah ya kiyaye. Yace wa shafa'atu allati dakharaha lahum haqq. Ceto da Allah maɗaukaki ya ɓoye musu ranar tashin kiyama, shi ma mun imani da shi ma gaskiya ne. Kama ruya fil akhbar, kamar yadda ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai maganar ceto. To duk wannan gaskiya ne. Sai sharhi ya ce shafa'atu aidan min masail al-aqidati al-muhimma. Malam ya ce shafa'a, ceto, tana daga cikin matsaloli na aqida masu muhimmanci, tana daga cikin masailul aqida, inji malam ya ce. Li'annahu qad dalla fi ithbatiha unas. Yace yadda abun yake shine tabbas wasu mutane sun bace wajen tabbatar da ainihin shafa'a, sun kore ta gaba ɗaya, ba sai da ita ba. Wa ghala fi ithbatiha unas, kuma wasu kuma sun wuce gona da iri, sun yi guluwu game da ainihin tabbatar da ceto. Wa'annan sun kore gaba ɗaya, wasu kuma sun tuba sun tabbatar har sun wuce gona da iri, har sun tabbatar da abin da ba shi ba. Wa tawassata fiha unas, akwai mutanen da kuma sun yi tsaka-tsakiya. Tsaka-tsakiya a nan ba tana nufin wato irin tsaka-tsakiya da mu muka fahimta ba. A nan kalma ta tsaka-tsakiya nan tana nufin bin alheri. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan khayaran. To kai ka zama kai ne mafi alheri, kai ba kai sakaci ba kuma ba kai guluwu ka wuce gona da ka tsaya daidai addini, daidai shari'a, ka tsaya kan annusus shar'iyya kawai, nasoshi na shari'a. In ka tsaya kan su to shine wasatan. Saboda addinin musulunci gaba ɗaya menene? Wasatan. Yace fa shafa'atu yawm al-qiyam, fa shafa'atu yawm al-qiyamati, haka ne ko? Annasu fiha ala thalathati aqsam. Mala ya ce ceto ranar tashin kiyama mutane sun karkasu kashi uku game da ainihin ceto. Qaumun ghalaw fi ithbatiha hatta talabuha min al-amwat. Akwai mutanen da sun yi guluwu wajen tabbatar da ceto, sai da suka nemi ceto daga wajen matattu. Mutumin da ya mutu, komai nashi ya tsaya, jikinsa ya tsaya, ibada ta tsaya, duk wani abu da yake gudanar da shi a rayuwa ya tsaya. Shi yanzu shi ne ke neman taimako, ba alherin da zai tafi masa, alherinsa an rufe ainihin malaf nashi. To amma kai zaka je ka nemi wai shi ya taimaka maka. Kai da kake da rai zaka yi sallah, zaka yi addu'a, zaka yi tafiya, zaka yi tawassuli, zaka yi komai, wai ka je wajen wanda yake waje guda, shi yana neman a zo a yi masa addu'a ya fita daga halin da yake ciki, wai shi zai taimake ka, wai shi yana da abin da zai baka. Wannan ba matsala ba ne wannan? Wannan ba akwai ciwo cikin kwakwalwar mutum ba? Yanzu misalin sa nan duniya shine ka samu wani mara lafiya a asibiti, baya magana, ciwo ya mamaye shi, ya halaka, baya ma gane mutane. Sai ka zo ka ce da Allah wane dan kaɗan bani cefane na yau. Da kai da shi waye kamata ya samu cefane na yau? Kai kana da lafiya, kana motsi, kana komai, amma sai ka je wanda ba zai iya komai, yana buƙatar taimako maka ce ya taimake ka. Ya daidai haka ko? Wa min al-qubur, kuma sun nemi ceto daga makabarta. Sai ya zo a sa kabarin nan ba wani abu ba ne ba, rami da yashi kawai ciki, ko rami da ƙasa da za a sa ciki, har ma itace da ɗan wani ganye ku ne kuka kawo shi, asali ba kabari ba ne, ku ne kun kawo shi saboda ainihin inganta ainihin kwanciyar mamaci kawai. Su alkafani da wancan duka. To me za ka nema cikin rami da yashi, ko rami da duwatsu, ko rami da ƙasa, me za ka nema ciki? Wa min al-asnam, kuma suna neman taimako daga wajen gumaka. Gunki kaza shi yana kula da sashi ciki da haihuwa. Duk matan da za ta yi ciki za a je a gabatar masa da wani abu, kamar yadda yake faruwa a Congo da Japan. Sai a je daji, idan kuka yi aure misali, tun kafin ku yi aure misali, to akwai kayan da kai za ka sa, amarya ma za ta sa. To shi ne sai a sa kaya, amarya za ta sa kaya fari da ɗan kuma ɗan wani abu kala haka, jini jini haka a baya, kala jaja haka, kai ma za ka sa wani kaya, sai ku je sai ku tsaya ƙarƙashin bishiya. To akwai wani tsuntsu wanda tsuntsu suna da shi a can yankin su, kamar nan Afirka kamar ba mu da shi. Wannan tsuntsu idan ya yi menene, ya yi sauti ɗaya, biyu, uku, to aure ya tabbata.
Sai ku za ɗaura aure kuma ya daidai. Amma idan kun je yayi iko yayi sauti su ɗaya, to kun samu ɗaya kenan, sai kun cika wannan sharuɗa. Daga nan sai a ba da sadaki sai a daura. Kaga mu Allah taimake mu, wannan tsuntsu bai zo Najeriya. Da ya zo da ba za a iya aure ba. Yace wal ashjar, kuma suna neman taimako daga wajen itatuwa. Sai a je a suna gaban itace a yi ta kuka. Wal ahjar, da kuma duwatsu, a ware wani dutse sai a ci gaba da zuwa. Saboda ainihin aljani suna zama cikin duwatsu, sai a je a bauta wa dutse da aljani. Kuma yadda aljani suna iya hallaka mutum su jefa shi cikin ruwa ya mutu, sai mutane suna tsoron su sosai. Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna bautan wani wanda yake ba Allah ba, ko suna bautan waɗanda ba Allah ba, alhali kuma waɗannan abubuwa ba za su amfane su ba, su cutar da su ba. Al-ahjar ba za su amfane ka ba. Al-mayyit la yanfa' wa la yadur, wa kadhalika al-qabr la yanfa' wa la yadur, wal ashjar wal ahjar gaba ɗaya su la tanfa' wa la tadur. Saboda ainihin wanda yake cutarwa mai amfanarwa shine wa? Yawwa. Saboda umma masani su Allah shi kaɗai ne ke wannan. Saboda haka wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah, sai su ce waɗannan al-ahjar wal ashjar wal asnam wal qubur wal amwat su ne masu cetonmu inda Allah, wajen Allah, su ne za su nema mana alfarma. Kuma su ba mukallafai ba ne, kuma ba sa magana, ba su da zuciya, ba sa rubutu, ba sa karatu, ba sa barin wajensu. In ba a yi ruwa ma hankalinsu zai tashi. Kamar matasa ne, itatuwa in ba a yi ruwa ba hankalinsu ba zai tashi ba. Da za a yi shekara 30 ba ruwa ba duk za su mutu ba. To me yasa su ba su taimaka wa kansu ba? Kaga kenan. A can kuma ya ce ma na'buduhum, su ba wai suna bautan gumaka da sauran abubuwa da suke bauta ba don wani abu ba ne, a'a, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, saboda su kusantar da mu Allah kusantarwa, zulfa ay qurbatan, saboda su dan kusantar da mu zuwa ga Allah. To sun cancanci su kusantar da ku zuwa ga Allah? Shi ne abin da su ba da ba su samu amsa a kansa ba. Amsa kuma sai an koma ga Allah da Annabi kafin a samu amsa. Wa'annan wanda sun yi menene? Ghuluwu fil isbat ko? Wa ta'ifatun ghalat fi nafi shafa'ati kal mu'tazila wal khawarij. Akwai ta'ifa kuma sun yi guluwu wajen ainihin kore ceto kamar mu'tazilawa da khawarijawa. Mu'tazilawa da khawarijawa yana daga cikin alamatul khawarij shine kore ceto, su kore ceto, babu ceto kawai. Yace fa innahum nafaw ash-shafa'a fi ahli al-kaba'ir, wato sun kore ceto dangane da ma'abuta kaba'ira, masu fasadi da shan giya, masu riba da masu kashe mutane da makaryata da ƙazafi da munafinci da hasada da ƙyashi, duk wayannan kaba'ir zunub ne. Da kuma matan da suke zuga mata su bar mazajensu, ko mazajen da suke zuga mata su fita daga gidajensu, duk wanda ya shiga tsakanin mace da miji ya raba su, alhali kuma ba cancanta ba a izinin Allah kai, da sauran irin waɗannan zunubai da mutane suke aikata su, waɗannan zunubai sunan su kaba'iruz zunub. To su waɗanda sun ce kaba'ir, masu ahlul kaba'ir, wato la shafa'ata lahum yawm al-qiyamah, ba za a cece su ba, sun kore musu. A fahimci abu da kyau, sun zama matsala ce mai muhimmanci sosai a harkar aqida. Wa khalafu ma tawatarat bihi al-adillatu min al-kitabi was sunnati fi ithbat ash-shafa'a. Sai suka saba wa abin da ya tabbata na dalili ta hanyoyi masu yawa. Tawatar, at-tawatur shine maganar da take da hanya 6 zuwa 10 na dalilai na Alqur'ani da sunna ta Annabi wajen tabbatar da ceto, cewa akwai ceto ga ahlul kaba'ir. Saboda Annabi ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Kaga Annabi ya karyata su bi sarihin lafz, lafazi mabayyani da ya karyata su. Kaga wayannan mun san matsayin su ko? Daga yau mun san cewa ainihin ahlul isbat wanda suka yi guluwu ga sunan, su kuma al-khawarij wal mu'tazila ga sunan, su ma sun bar hanya, wayancan ma sun bar hanya. Dole sai an samu masu alheri, wasatan masu alheri wanda suka tsaya kan dalili. Yace wa ahlus sunnati wal jama'ati tawassatu, ahlus sunna wal jama'a tawassatu, su kuma sun yi tsakiya akan dalili, sun yi tsakiya ma'al haqq, ba wai tsakiya irin na nifaqa ba, a'a, tawassatu ma'al haqq.
Fa athbatu shafa'ata ala alwajhi alladhi dhakarahu Allah wa rasuluhu. Sun tabbatar da ceto akan tafarkin da Allah maɗaukaki ya ambata da manzon shi. Tafarkin da Allah maɗaukaki ya ambata da manzon shi, to ahlus sunna sun tabbata kai. Kar mu manta kullum kalmar addini yusrun ko kuma abin da ake nufi tawassut, duk ana nufin ka tsaya kan Allah ya ce, Nabi ya ce, shi ne tawassut. Saboda Qur'ani bai zo da guluwu ba kuma bai zo da sakaci ba. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan kenan. Saboda haka ala alwajhi alladhi dhakara Allah wa rasuluhu, akan tafarki da Allah maɗaukaki ya ambace shi da manzo. Ma'ana duk abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, shine wasat, shine alheri. Wa amanu biha min ghairi ifratin wala tafrit. Ahlus sunna sun yi imani da ceto min ghairi ifrat, ba tare da guluwu ba, wala tafrit, ba tare da sakaci ba. Al-ifrat shine guluwu, ƙetare gona da iri ko? Al-ifrat kuma shine sakaci da lalaci da baya da ja baya. والشفاعة في اللغة مأخوذة من الشفع. الشفاعة في اللغة العربية an karɓe ta daga shaf'i. Menene shaf'i? Wa huwa ضد الوتر. Shine kishiyan witri. Witri shine menene? Ɗaya kenan. Menene ɗaya da Hausa? Mara ko? Witri ko? Fal witru huwa al-fard al-wahid. Al-witru shine abu ɗaya tak wanda ba zai maimaitu ba. In ba ya maimaitu da wata kaifiya, misali ɗaya witri ne, sai uku, kaga uku ya zama wani kaifiya daban ko, amma dai witri ne. Wa shaf'u huwa aktharu min wahda. Shaf'u kuma shine abin da yafi guda ɗaya. Ithnain, misali biyu, aw arba'a ko arba'a, aw sitta, sitta. Wa huwa ma yusamma bil adad az-zawji, shine abin da ake kira adadi na aure. Bibiyu, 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 aure kenan. To yanzu idan mutum matansa huɗu ba su zama biyar ba? Ba wutiri kenan ba? Ko ba wutiri ba ne? To ya kenan, ya za mu yi kenan? Kaga wutiri ne. Idan mutum matansa uku, kaga da wutiri ne. Mata ɗaya ma wutiri ne. In ka fahimta ka kai kuskure. In matanka huɗu ne, da kai da ta farko ko biyu, ai shafi'i ne. Zauj. Sai a sake ɗaukar ka haɗa ka na biyu, zauj, biyu ne har yanzu. Uku, biyu, huɗu, biyu, haka ake yi. Ba ana nufin ba aka uku gaba ɗaya wutiri ne. Yace wa shar'an, a shari'ance, abin da ake nufi da shafa'a shine alwasatatu fi qada'il hajat, shine ka shiga gaba ko ka shiga tsakiya saboda biyan buƙata. Misali, mutum ne bashi da wajahi wajen wani mutum, sai kai ka shiga gaba saboda kai kana da wajahi a wajen shi, kana da jahi, sai ka shiga gaba sai a je a same shi saboda ya ga fuskarka, ya taimaka ka yi ceto. An fahimta ko? Mutunci da ake cewa kashi 90 daga ciki a fuska yake. Ba wai an ga kafanka ta yi kaza kawai shikenan, shikenan an ga girman kafanka ba. Ba haka ba ne. A'a, a fuskan mutum. Idan fuskar alheri ne, to Allah zai sa wa fuska haiba da za a saurare shi. Daga nan kuma magana zai yi, magana shi ma yana da tasiri, amma duk dai a fuska ne ko? Yawwa, to abin kenan. Yace wasaqatun baina man indahu alhaja wa sahib alhaja. Yace wato kai wasaqa, ka zama tsani tsakanin wanda yake da buƙata da ma'abocin buƙata. Wanda yana buƙata, wancan kuma ma'abocin buƙata. Wa hiya ala qismayn, ta kasu kashi biyu. Shafa'atun inda Allah, akwai ceto a wajen Allah. Wa shafa'atun inda al-khalqi, akwai kuma ceto wajen mutane. Yace fa shafa'atu inda al-khalqi ala qismayn. Shafa'a wajen mutane, ka ceci wani wajen mutane kashi biyu ne ita ma. Akwai shafa'atun hasana, akwai kyakkyawa, ceto na kyakkyawa wanda take da kyau. Wa hiya fil umuri al-hasana an-nafi'a al-mubaha. Ita wannan ceto kuma ana amfani da ita ne cikin al'amura wanda suke kyawawa masu amfani na halal. Mun fahimta ai ko? Misali yanzu idan wani ya zo ya ce maka ka shiga gabansa neman aure, ya yi muwafaka da wannan ko bai muwafaka ba? Ka shiga gabansa ka kai shi makaranta, ya yi daidai ko a'a? Ka shiga gabansa ka kai shi masallaci, ya yi daidai ko a'a? Ka shiga gabansa a kan wani sha'ani na kasuwanci na halal da jarin samu ba shi ba mai ilimi ne, a nuna masa hanya, daidai ko a'a? Yawwa. Ko ka shiga gabansa wajen neman magani na ciwo kaza ko kuma magani kawai, kaga duk menene? Shafa'a hasana. Amma wanda ya ce da Allah ka nuna masa inda ake sai da wiwi, ko kuma da Allah ka kai shi Kawai da zarar an kai kwana kawai kai ka ja baya kawai ka bari zan tafi. Ya yi daidai haka? Ko a kai shi da ake shan taba, ko kuma wannan ƙulu da ake sha, mai sunan shi? Shisha ko? Akwai wani ɗan roba shi ma an kawo shi, ana kawo shi daga Lagos da Ghana ko? Me sunan shi? Yawwa, shaƙe. Shi ma duk taba ne. Tunda ake sha, me aka samu? Wai yana warkar da ido, wallahi duk ƙarya ne. Ba wani ido da yake warkar ba. Su a can me yasa bai warkar da su ba? Su Ghana ba suna cike da makafi ba? Ka bincika, Ghana suna da makafi da yawa. Su bai warkar da su ba sai kai? In ba kai ɗan Najeriya kana da sakaci ba? Duk maganin da aka mana za mu sha ba. Duk maganin da ya lalace ƙasan waje wannan kashin Najeriya za a sha. Wannan shi ne imtihanin da Allah ya mana kenan. Duk wayan mu an fi ƙarfin mu. Saboda haka nafi'a al-mubaha. Ko mutumin da ya ce maka shiga gaba a je a cuci wani mai fili ko wani mai gida, kar ka shiga. Ko kuma ga takarda ka sa hannu za a sallame ka. Idan harka ta kammala za a sallame ka. To nawa za a sallame ka? Sai a samu takarda a gefe a rubuta za a baka 200,000. A sa hannu an yi kar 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 an sa hannu. Alhali kuma duk zalunci ne. To bai halatta ba. Gaskiya. Wajen cin abinci ku ci halal. Da ka je ka nemi arziki ka zo baka samu komai ba ka kwana kai haka da iyalinka, ya fi ka zo da cefanen da ba halal bai halatta ba. Yanzu ka ci fa, ka wannan da ka ci zai maka illoli kamar haka. Illan farko, in ka ci haramun, in ka ɗaga hannu addu'a Allah ba zai karɓa ba. Kuma yadda za mu karanta gaba, wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Na biyu, Allah ya fishi da kai. Na uku, lissafi yana nan yana jiran ka. Kuma ga wanda ka zalunce shi kuma a ciki, sawa'an ya sani ko bai sani ba, to Allah ya san da haƙƙinsa. To me riban ka a ciki? Kuma galibi yana faruwa da wanda damuwarsu shine a samu kawai, halal haram ba ruwansu, a samu. Su a samu kawai, ba halal da haram ba. Ba mu kiyaye wannan. Yace tatawassat inda man indahu hajatun nas, hajatun nas. Zaka shiga gaba wajen wanda bukatun mutane suna hannunsa, kamar shugabanni. Kaga yanzu harkoki na rayuwa akwai an wajabta mana komai da takarda. Ko kuma da yawa daga cikin al'amuran na rayuwa ba za mu iya warware su ba sai an sa nemi takarda ko? In fili ne sai ka mallaki takarda. In na'ura ne ka saya ko handset don ka saya ba sai takarda ba. In baka da takarda wasu ƙasashe ba za a kai ka kotu ba ce ka yi sata. Ka duba zafi ba ma'ana. Yanzu ka duba kuma kai ka saya mota da komai, wai za a sa mata namba kuma. A rubuta ɗan wani allo haka don sa wasu abubuwa ciki, wai namban kenan. Sai ka rasa ma wannan me amfaninsa? To shi kenan ma yana da amfani. Me yasa ba za a raba kyauta ba? Ɗan Najeriya Allah ya azurta shi da mota, ko azurta shi da mashin, Allah ya raba shi da damuwa, ya kamata gwamnati ta nuna masa farin ciki da goyon baya, ta sa albarka, ta bashi wannan plate number kyauta. Amma sai an karɓi wani abu, 10,000, 30,000, kaza. Da 30,000 ne, amma yanzu abubuwa wallahi halin da ake ciki 45. Sai a kafa hujja da wannan, sai a miƙar da kuɗi kawai. To ka shiga tsakani sha'anin takarda, kaga wannan shi ma wajibi ne. Ko kuma abin da ya shafi asibitoci, abin da ya shafi wasu buƙatu dai na yau da kullum, wanda dole sai an shigar da wani tsakani saboda buƙatunmu sun shiga hannun mutane da yawa. Shi yasa ka duba Bature, Bature da ya kafa gwamnati sai ya yi hanyar da duk yadda talaka zai bi sai ya shiga hannun gwamnati. Haka duba da kyau, duk abin da za ka yi, kowane abu na rayuwanka, hancinsa linzaminsa yana hannun gwamnati ne. Yanzu misali, in yau suna buƙatar gidanka, za su rusa ko ba za su rusa ba? Zai yiwu kai zafi ka tayi kana da takardu ka saya da kuɗinka, gashi ka fito da takarda kana zafi kana kumfa ko? To shi kenan kana zafi, takardu ba su suka baka ba? Su waye suka baka takardu? Sun ce sun karɓe takardu ba sun janye, ga kuɗinka. Me kake da shi? Shi kenan sun rusa gidanka su baka ɗan wani abin da ya sauka ba shi kenan ba? To shi ne sai suka tattara rayuwarka gaba ɗaya sun damƙa wa gwamnati. Shi yasa za ka samu ma'aikatan gwamnati tsoro. Ma'aikacin gwamnati yadda yake tsoron gwamnati baya tsoron Allah haka. Idan gwamnati ta ce ko doka ne aka rubuta a jarida, ya dinga karantawa kenan, ya riƙe date. Ta maimaitawa ta wani irin ayoyin da ya sani a constitution na Najeriya bai san su daga amma zuwa ƙasa ba. Yanzu musulmi nawa ne ka tambaye shi daga suratu amma zuwa ƙasa, hizbi nawa? Biyu ko? Surori nawa? Kaga nan ba sai mai aiki.
Ba da lada.
Amma ba za ta tona asiri ba, kawai misali ne. Yake tatawassatu inda man indahu hajatun nas min ajli an yaqdiyaha lahum, min ajli an yaqdiyaha lahum, saboda ya biya musu wannan bukatu, ya shiga gaba su biya musu bukatu. Kana da alfarma wajen ciyaman, sai ka je gaba ka biya mana buƙata ba tare da ka karɓi komai a hannuna ba. Amma wasu da wayo ne suke cin kuɗin mutane. Eh to, in dai ta shine shi kan ba zai karɓi komai ba, a ba wani mutum ba shi ba zai karɓi komai ba, amma ko su bayan Allah za a sallame su kafin a ga mai girma ciyaman ko wai sai an sallame su. Nawa ne abin zai kai 30,000? Wanda akwai sakatare, akwai PA na wanda kaza, akwai shi ma kaza kaza, wanda zai ce musu mai sallaman ciyaman shi ma za a sallame shi. Sai ya sa aljihunsa, sai ya je da fuskar, ya je da menene, ya je da haibar fuskar shi. Wani ɗan uwan shi da Allah ya shiga matsala, yana so da Allah saurare shi, kai ya shi za a saurare shi, kaga ya ci kuɗin ka a can ba za a sallame shi. To irin wannan a haka suke rayuwa, suna mutuwa sai ka tsinuwa gidajensu. Dama tsinuwa tana nan tana jiran. Kaga wannan kenan. Ko kana da ainihin kima, yanzu ba Najeriya ba biyan buƙata ya zama nawa ka sani ne ba, ya zama na kai wani abu ko a'a. Idan kai wani abu ne za a mutunta ka, girmama ka, saboda gobe ma za a neme ka ka biya buƙata. In kai ba komai ba to shikenan. Yanzu ba an kai haka ba. Kaga nan Nijar ba irin mu ba, za ka yi ka shiga cikin ƙaramin lokaci ka ga minista ma, a yi ma takardu, a yi ma komai ma, za ka kai yare da minista, kai komai kaza, ko dai wani masul haka za ka kai da shi. Amma duba, ku duba yadda suka ɗaɗɗaure rayuwa, suka ɗaɗɗaure ta sosai. Ƙaramin abu sai ka ga hankalin mutum ya tashi kafin ya samu. Allah samu gane. Qala subhanahu wa ta'ala: man yashfa' shafa'atan hasana. Ka gani, duk wanda ya ceto kyakkyawan ceto, yakul lahu nasibun minha, zai kasance yana da kaso da rabo a cikin wannan ceto na lada. Ba wai nasibu a nan na kuɗi ba, an fahimta ko? Da wasu sun fassara nasibun a nan nasibun min al-mali minha kenan, minha ay nasibun minha min al-mali kenan. A yakul lahu nasibun minha, nasibun minha a nan min ash-shafa'a kenan. An fahimta ko? Misali daga cikin ceto mara kyau, sha'anin raba gado. Kai wani naka ya rasu, sai ka kira wani wanda yake gani ya sani, kai baka sani ba. Kuma in kai ka raba ma, ko da ka sani ma, ba za a yarda da kai ba, saboda magada ba kai kaɗai ba. A samu wani wanda yake daban bare ya zo ya raba, shi kenan. Amma za a ce wai 1 bisa 10. Ana faɗa ko ba faɗa? Wai a kawo kuɗin shirye-shirye, kuma ba wani shirye-shirye ba. Yanzu haka minti 5, minti 5 ba sai ka shirya? Ai alƙalami ne sai wannan ka shirya, to su saya maka su, ai alƙalami, akwai alƙalami a gidansu ai. Sai su baka alƙalami, magada nawa ne, kaza da kaza. Yanzu a tafukan ka nan za ka yi fitar da shi. Wane yana da kaza, wane yana da kaza, lissafi ne kawai fa, zane-zane da ɗan lissafi da ainihin fitar da haƙƙin mutum, gashi gashi kawai. Sai ka ce to kai wane ka ɗauki kaza, ka ɗauki kaza, an gama minti 5, assalamu alaikum warahmatullahi. To amma za a ce ba yau ba, a kawo magada, a kawo sun kai kaza, ai kuɗin shirye-shirye.
Allah ya ba da lada.
Amma ba fa sun lalace ba, ci da addini fa yayi yawa ba. Duk wannan magana ceto ya shafe shi. Yace wa qala alaihi salatu wassalam: ishfa'u tu'jaru. Annabi ya ce ku yi ceto na alheri, ku yi ceto hasana nafi'a mubaha, tu'jaru, za a ba ku lada. Ma'ana ku sa baki, ya Rasulullah a taimaka, ko kuma ya jama'a ku taimaka ma wani, ya kaza, ka sa baki, ka zama sabbaq ila alkhairat, mai sauri, mai sauri riga mutane zuwa ga alkhairai. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha, ala lisani rasulihi ma sha. Allah maɗaukaki kuma zai yanke hukunci ta harshen annabin sa abin da ya ga dama. Idan kun yi ceto, Allah zai ce to ayi ceto, annabi ya ce ayi ceto, ko kuma a'a wannan ceto bata dace ba. In ya ce ayi ceto to hasana kenan, in ya ce kar ayi kuma menene? Sayyi'a. Jama'a muna fahimta da kyau? Yace hadhihi shafa'atun hasana, wannan ceto ne wanda yake kyakkyawa, wa fiha ajr, akwai lada, ajr ma ba kaɗan ba, azim, li'anna fiha naf'an lil muslimin. A cikin wannan akwai amfani ga musulmi. Kai kana da jahi, kana da martaba, kana da kima, a zo wajen ka a ce a sa ka gaba akan biyan buƙata na alheri, akwai daɗi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane akwai mabuɗan alheri, makullan sharri, akwai kuma akasin haka. To kai yanzu ka zama mabuɗin alheri kenan. Inna minan nasi mafatiha lil khairi maghaliqa lil shar. In ba kuma ta mun karanta Sunan Ibn Majah. Fi qada'i hajatihim, Akwai amfani wajen biyan bukatun mutane. Wa husulihim ala matlubihim, kuma zai kasance za su samu abin da suke nema ta hanyarka. Idan aure ne ta hanyarka, fili ne ta hanyarka, gini ne ta hanyarka, alheri ta hanyarka, ka shiga cikin tarihin wani, ka shiga cikin rayuwar wani. To kaga wanda shine at-ta'assur wa at-ta'thir. Ka yi tasiri akan mutane, su yi tasiri akan ka. Mai girman kai yana so ya yi tasiri akan mutane kawai, shi ba sa tasiri akan shi. Amma mutumin da yake ahlul khairi ya ta'assar, zai tasirantu da mutane, ka ɗauki kyawawan abubuwa da suke da su, su ma su ɗauki naka. Ta ta'assar wa tu'athir. Sai ce wa laysa ala matlubihim alladhi fihi naf'un lahum, akan abin da suke nema na bukatunsu wanda akwai amfanin su a cikinsa, wanda suna abin da suke nema akwai amfanin su a ciki, suna iya amfanuwa da shi, yana da amfani a gare su. Wa laysa fiha ta'addin ala ahad, babu ta'addi, wannan ceto da zaka yi babu ta'addi ga wani, aw zulmin li ahad, kuma babu zalunci ga wani, aw zulmun li ahad ko wani, babu zalunci ga wani. Ba wai ka shiga gaba dan a zalunci wani ba, tunda magada gida biyu ne to a zalunci wani sashi, ko kuma mutane ne suna da haƙƙi a danne su, ko kuma haƙƙi ne na jama'a sai aka wakilta ka a kansa. Abu ne za a sayar, kuɗi ne aka tara, akwai wasu suna da haƙƙi ciki, sai a wakilta ka, sai ka fake da kimanka da darajarka, ko ka fake da ainihin yadda suke su mutanen da suna jin nauyin ka, sai ka ci wannan abu, ka nuna musu jan ido, haka musulunci yake. To Allah ba a masa haka. Kuma duk wanda ka zalunce shi, in yayi addu'a kuma Allah zai saurare shi, kai kuma zai saurare ka ba, ko da kana addu'a, in dai kai zalim ne, sai dai ka nemi ka tuba ta hanyar wancan ka zalunce shi ka ba shi haƙƙinsa. Saboda haka shaidan yana zayyana wa mutane su ci haƙƙin wani ko haƙƙin mutane a matsayin shine ainihin wayewa. Kuma shaidan zai zayyana maka abin da ba haƙƙi ba, sai kai da'awa cewa haƙƙinka ne, sai ka wuce gona da iri ka ci haƙƙin mutane. Allah ya kiyaye. Wal qismu thani, kashi na biyu, shafa'atun sayyi'a, ceto mummuna. Wa hiya tawassut fi umurin muharrama, shi da ainihin shiga gaba cikin al'amura da Allah ya haramta su, a cikin al'amura da Allah ya haramta su. Yace ka shafa'ati fi isqatil hudud idza wajaba. Mutum ne wanda yake yayi wa Allah laifi, an ce a hukunta shi, sai shiga hannun alƙali, za a je a zartar da hukuncin Allah kai, sai ka yi amfani da girmanka wajen saukar da wannan haddi da za a yi masa, wajen ainihin sarayar da wannan haddi wanda ya wajaba a kan shi. To yanzu kai ka sa baki saboda kai kana da ƙarfi, kar a kashe shi, ko kuma kar a zane shi, ko kuma kar a kore shi a aiki, ko kuma a yi kaza saboda a cece shi, saboda dan girman ka kawai dan a daɗaɗa maka. To wannan haramun ne. Duk mutumin da ya sakaci ya shiga hannun alƙali, to ba za a zo ba za a mai da shi baya ba. Duk wanda ya laifi ya shiga hannun alƙali, to a hukunta shi kawai. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Amma idan har kun yi taqdiru alaihim, to za a hukunta shi kawai. Duk maganar da za ku yi, sulhun da za ku yi, in dai kun zalunci juna, to ku yi shi kafin ku je wajen alƙali. Amma idan kun je wajen alƙali, kawai hukunta mutum kawai, duk wani bayani ya ƙare. Yace to irin wannan ceto na ainihin saukar da haddi idan ya wajaba. Wa hada yadkhulu fi man la'anahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum wanda ya wannan ceto ya shiga cikin ainihin abin da sai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa. Duk mutumin da ya wannan ceto, Annabi ya tsine masa. Ko kuma misali, akwai wani abu mai kama da ceto. Za ka ga iyaye da wasu haka sai su shiga su ce to ai wannan mata su ba su ji daɗin ta ba, ka sake ta. Ana yi ko ba yi? Ba ta kyauta musu, ba su ji daɗin ta ba, sam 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 ba su ji daɗin ta. Su ba sa tunanin cewa kai ka ji daɗin zama da ita. Kuma zai yi wa abin da kuka ɗauka rashin jin daɗi da ita a addinance ba uzuri ne ba. Kawai ku ne ba ku ga dama ba kawai. Amma dokan Allah kuma ba wani abu da ya saba. Ko ba haka ba? Mu maza ma idan muka zauna da juna ba muna wa juna laifi ba, wanda mun fi mata kaifin hankali da dogon numfashi ba. To ina kuma mace mai rauni da mace mai rauni, me yasa ba za su buga ba? To Allah ya samu dace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi man la'anahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah maɗaukaki ya tsine wa duk mutumin da ya ba wani mai laifi mafaka. Al-muhdith shine mai laifi, awa wanda ya bashi mafaka.
Illa awaw wa nasaru. To duk wanda ya ba mai laifi mafaka, ka san mai laifi ne, ka ba shi mafaka. Mutum ya zo ya yi ƙarya, ka goyi bayansa. Ko kuma mutum ya gudu, ya kashe mutane, gudu ya zo gidanka da bindigogi da harsashi, ka ɓoye shi, an kulle ɗaki, an kewaye ƙofa da buhuna, ce ai wannan ɗakin dusa ne kawai ake tarawa a nan, shi akwai babban dusa a ciki. Kaga duk wannan ba yadda da wannan ba. Yace wa shafa'atu aidan fi akhdhi huquqil akharin, da kuma kai ceto wajen karɓan haƙoƙin mutane. Wani ya karɓi haƙƙin mutane ya ci, an zo ana neman haƙƙi, an matsa, sai a zo wajenka, wai kai babba ne, a zauna lafiya, ai duniyar nan kaza ne, a bar kaza, a bar wa Allah, ai kaza ne, ai kaza ne. Idan an zauna lafiya da kai kake so, wannan ya cuta wannan, wancan kuma an cuce shi, wannan ya wadatu, wancan ba shi da shi. Yana faruwa ga ba? Yawwa, sai ka ga wai an fake da girma, sai ka ga wani kawai wai ya yi kuka, wai ya tuna da tsofaffi, wai ya kasa tuna da su sai yau da aka zo zalunta wani. A ƙarshe ko da kuka zo wajen shi sulhu, sai ku yi ta fama da shi wajen ba shi haƙuri ya gama. Wannan duk dabaru ne na ƙarya. Idan ka raba, ka ba da haƙƙi, azzalimi ka ce masa akai azzalimi ne, wanda aka zalunta ka ce an zalunce ka, je a ba da haƙƙi. Daga nan kuma in ka yi adalci, to kai ta kuka ba da. Yace wa ita'iha li ghairi mustahiqiha, sai a ɗauka a ba wanda bai cancanta ba. A ɗauki haƙƙi a ba wanda bai, a karɓi haƙƙin mutane daga wanda ba a so, wanda ke mai rauni, sai a ba ainihin wanda bai cancanta ba, sai a ɗauka a bashi. Wai wannan shine dattako. Qala ta'ala: wa man yashfa' shafa'atan sayyi'a, duk wanda ya mummunan ceto, ya kullahu kiflun minha, to zai kasance yana da kaso na muni na zunubi yawmal qiyama, minha, daga cikin wannan ceto. To Allah maɗaukaki ya samu dace. Yanzu mun gama da shafa'atu inda al-khalqi ko a taƙaice, amma shafa'atu inda Allah kuma insha Allah sai ranar Litinin, saboda ranar Asabar, ranar Lahadi sunan ko ranar Litinin insha Allah sai mu ci gaba da muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙara imani da lafiya.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya da farko ce, assalamu alaikum malam, Allah ta'ala ya ƙara wa malam.